Fansa a
Assalamu alaikum.
Wa alaikum.
Abokina ne?
Ya dai, ya gajiya?
Ya gida, tashi lafiya?
Lafiya lau.
To madalla.
Ina dai an ga jikinka da sanyi kwana biyun nan.
Wallahi wani abu ne yake damuna wanda ni ma ban gane ba. Ne yake damuna wanda in ya tashi min sai in shiga wani yanayi.
Abokina, ya kamata mu je mu ga likita ya duba lafiyar ko zai gaya mana abin da yake damun ka ba.
Hakan za a yi, yanzu in Allah kai mu gobe sai ka raka ni.
Shikenan, ba matsala, Allah kai mu gobe.
Shikenan abokina, yanzu ba zan ta in tafi, zan je ne wani uzuri.
Duniya idan ka yo mai kyau shi za ka tarar. Rushin fansa ga wani ya samu duniya.
Boka, na ansa kiranka, ga na bayyana gunka.
Sanata, dalilin da ya sa na kira ka, maganar kujerarka ta gaba, na ga tana rawa.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Dakata! Sanata, kar ka ƙara mana irin wannan anan.
Yanzu boka, menene mafita?
Mafita guda ɗaya ce, har sai an nemo mai ruhi irin na mutanen da.
Mai rushi irin na mutanen da?
Tabbas.
To yanzu a ina za a bincika?
Za a nemo shi, yana nan yana yawo a cikin garin nan. Za mu yi bincike mu gano nau'in jinin da yake amfani da shi. Sannan kai kuma ka je ka sa likitoci su bincika ma. Don muddin ba a kawo shi ba, kujerarka tana nan tana rawa sosai kuwa. Ka daina karkarwa, ka je ka sha kuruminka. Zan yi bincike, in na gama zan neme ka.
Na gode.
Rushin fansa a duniya idan ka yo mai kyau shi za ka tarar. Rushin fansa, ashe idan ka yo daidai za ka ga daidai a rayuwa.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ranka ya daɗe.
Dakta, sannu da zuwa.
Gida, aiki?
Alhamdulillah, sannu da zuwa.
Na samu saƙo an ce ka nema na.
Gaskiya ne, na ji daɗin ganin ka kuma yanzu. Ka zo daidai da lokacin da nake so. Dai yanzu nake shirye-shiryen fita ofis. Wato don so akwai wasu abubuwa da suka taso wanda baka san su ba. Shine ne gaggawa kiran ka domin kafin je ofis dama mu haɗu mu tattauna da kai. Wato akwai wata matsala.
To dakta, sanata, menene wannan babbar matsala?
Wallahi matsalar tana da yawa, dabto. Domin bokana ya sanar da ni kujerarka tana rawa. Ya kuma sanar da ni sai na nemo wani jini, dabto. Ma'ana jinin da yake bayani, wanda yake da jini irin na rushin mutanen da, ma'ana wanda yake da fatalwa a jikinsa. Na mutanen da matattu ne suka mutu. Shi nake so cikin patient naka ka bincika mu. Ko da Allah zai sa a dace.
To sanata, wannan abu gaskiya ba za mu gane shi da wuri ba, amma inda zai kawo mana irin wannan kalar nau'in jini yake da shi, to a nan ne muke damar da za mu binciko domin mu san ko wane ne.
A wannan duk ba damuwa. Zan iya komawa gurin boka, kuma na san insha Allah mutum ne mai ƙoƙari. Zai bincika mun, sai kuma na rubuto in zo in baka, ka kuma auna mun, Allah ya sa an dace. Domin wannan kujerar ta duk yadda za a yi, duk yadda za a yi, ba zan iya na kwanta da ita ba.
Shikenan sanata, yanzu wannan abu duk mai sauƙi ne idan har ya zamo mana nau'in kalar jinin da yake so, sannan muka yi bincike, insha Allah za mu yi ƙoƙari mu ga a ƙaramin lokaci ma an samu. Saboda haka wannan kar ka damu, ba komai bane.
Aiki ne wannan mai tsoka, ba irin na da da ka saba mun bane. Wannan aiki ne mai tsoka. Ko sama za ta haɗe da ƙasa, ba zan bar kujerar nan ba.
Ok, to shikenan sanata, in dai wannan ne ai kar ka damu, ai ko dan ci gaban mu ko dan ci gaba na, ai zan yi ƙoƙari domin in ga na samar ma da wani abu.
Na kira ka ne domin sanar ma kafin je ofis. Sai ka same ni.
Shikenan, ba matsala sanata.
Rayuwarka wadata ta rayuwa ba ta sa kwanciyar hankali idan da rushin fansa. Rushin fansa a duniya idan ka yo mai kyau shi za ka tarar. Rushin fansa.
Amma a nan na ga wajen ma buɗe yake, ba an je ne wa likita magana.
Ok, to shikenan.
Yawwa, to na mara lafiya.
Eh, ga mara lafiyan nan.
Ok, wannan ne?
Eh.
To shikenan, ba matsala.
Idan ka yo mai kyau shi za ka tarar. Roshin fansa.
Za ka iya jira na a waje?
Ga wani ya samu duniya amma hankali na sau bai kwanci.
Assalamu alaikum. Amin wa alaikum salam. Assalamu alaikum. Eh, ranka ya daɗe. Eh, ina ofis. To shikenan, ga nan zuwa. Yawwa, ka gane? Wannan abin ka auna. Mara lafiya yana waje, da zarar ka gama auna ko da ban zo ba, kawai ka sallame su, zan je ana kira, ana mun kiran gaggawa ne yanzu.
Ok to.
Rushin fansa. Ashe idan ka yo daidai za ka ga daidai a rayuwarka. Wadata ta rayuwa.
Kaftan.
Assalamu alaikum. Ga sakamakon ku.
Yawwa, to shikenan. Likita, mun gode.
A duniya idan ka yo mai kyau shi za ka tarar. Roshin fansa.
Alaikum.
Wa alaikum salam. Doctor.
Sanata da aka
Sanda zuwa, sanda zuwa. Na kwana.
Lafiya ta ya kala aiki.
Ya aiki.
Lafiya lau.
Yawa, doctor, wannan an gano wannan jini. To, dan na koma gurin bokana ya bani nau'in jinin da ake so. Yanzu ga takardar nan. Kana ɗauke da dukkan abubuwan bayanan.
To shikenan.
Eh, ayi ƙoƙari.
Shikenan.
Za ka da kamar yadda ka saba.
Za a yi wannan, karkaji komai.
Ayi ƙoƙari, ayi ƙoƙari. Dan raina
Ko ba dai buƙatar ka ta biya, karka damu, kamar Shikenan.
Na gode da kulawa. Na gode da kulawa.
Ga wani ya samu duniya amma hankali na sau bai kwanciya. Rushin fansa.
Sanata, na kai shekara 5 ina aikin asibiti, ban taɓa ganin mai irin wannan nau'in abun ba. Gaskiya sanata ya haɗa da babban aiki, amma wato bari in duba fayil fayil ɗin nan, in ya sa'a sai mai dace. Billahi, ai na samu nan mutanen ɗazun ne.
Rushin fansa. Ashe idan ka yo daidai za ka ga
Gaskiya ne. Dole in nemo su. Ta ina ma ya kamata in fara neman su? Bari in tashi in je in samu Amar ya bani labarin inda suke.
Ba ta sa kwanciyar hankali idan da rushin fansa.